الرجيم.
الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Jama'an musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Asabar 25 ga watan Ramadan, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan uku miladiya Annabi Isa alaihi salam 2026, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiyar Qadiriyya da ke ƙofar Atiku domin gabatar da hikayar tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudan fi bayanin tafsirul Qur'an na babban mallamin addinin musulunci a Sheikh Abdullahi ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana, ya buɗa mana, ya sanya mana ikhlasi. Muna cikin mun gabatar da aya mai magana akan hukumce-hukumcen bashi. To har yau dai za a ci gaba da maganar bashi, amma kuma abin da ke da alaka da jingina. Mutum ya ci bashi ko ya amshi bashi ko an biyo shi wani abu, amma kuma sai ya ba da jingina. Shi na mallan Allah subhanahu wataala ya ce, na'am. Wa in kuntum ala safarin, wa in kuntum, in kun kasance ala safarin bisa ga halin tafiya, ai musafirina, kun kasance matafa wa tadayantum, sannan kuka yi mu'amala ta bashi tsakaninku, walam tajidu katiban, a dan nutsu, walam tajidu katiban, ba ku samu mai rubutu ba, au alatil kitabi, ko ba ku samu kayan rubutu ba, ya zan kuna cikin hali na tahiya, ba a samu wanda ya iya rubutu ba cikin wannan yanayin, ko kuwa a cikin wannan hali, wannan yanayin, ba a samu ala ta rubutu ba wanda zai yin rubutu, kayan rubutu, ga wanda ya rubutu amma babu kayan rubutawa, kila babu alƙalumma kamar mu ce biro, ko babu takardar rubutawa. To ya za a yi? To farihanu, to wannan jingina ta wajaba alaikum bisa gare ku, wajibi na gare ku ku ba da wani abu wanda za ku jinginawa, wanda shi mai haƙƙin nan zai natsuwa a kai ne, sai ya amshi wani abu naka, sai wanda zai zama makwahin bashin nan da kai yimi da ka amsa gare shi. Au koko farhanun, ai fallazi abin nan yusausaku da an ka amince bihi da shi, shine rahanun jingina. Wato nan fasara biyu ce, in ma dai farhanun ya zama mubtada, fa alaikum, alaikum sai ya zama labari, farhanun jingina, alaikum ta wajaba bisa gare ku, sai ya zama mubtada ne wanda an ka shahe labari ne. Aw fallazi yustawsaqu bihi rihanu, koko ya zama shi rahanun labari na wanda an ka shahe ma mubtada, ai abin nan da an ka amince da shi tsakaninku shine jingina. Maqdubatun wadda ake karɓa, ya qabidu hal murtahin, al murtahin mai ba da jingina, ya qabalu hashina karɓarta minar rahin daga mai karɓar jingina, sai ya zanka ba da wani abu wanda zai zama amincewa gare ka, amma aminci gare ka daga abin nan naka wanda ka ranta mishi. In ka anshi kuɗi gare, sai ka bashi wani abu, kila 100,000 ka amsa, sai ka bashi wani abu wanda mai daraja, Wanda kila ana sai da abin nan a amshi kuɗin ka ci, amshi ka samu kuɗin ka har ka bashi wani abu. To shi a ka'idar jingina dole na zan duk abin da za a basuwa ya zan ana iya sai shi ka hidda kuɗinka kuma a bashi wani abu, ba a ba da abin da bai kai kima ba. To wa zikru safar, cikin ambaton tafiya da aka yi, aka ce wa in kuntum ala safarin. To kada mutane su aza sai cikin halin tafiya ake ba da jingina. To kharaja ya hita ne makharaja mahita algalibi, mafi rinjaya haluka, don su wannan lokaci mahi rinjaya haluka duk cikin yaƙi ake, yawace yawace na jihadi da na kasuwanci, ba zamne ake gida ba. To shi yasa aka yi magana ana kula da galibul hali, abin da a hali na mutane wanda ya hirinja, la'anna aksara awqatihim, domin mafi yawan lokutan su kanu sun kasance fil jihadi, cikin jihadi domin ɗaukar kalmar Allah. To shi yasa an kawo an kai amfani da mahirin jaya hali. To abin da yasa an ka ce jingina halatta izar hanan nabiyu, don annabi an ka ce wato ba sai wurin jihadi ba, cikin halin gida da cikin halin tafiya duk ana ba da jingina, ba sai wurin tafiya ba. Shi na izar hanan nabiyu, don annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da jinginar dar'ahu, sulke ne, fil hadri, cikin halin zaman gida. Sadda an ka bincika gidan annabi sallallahu alaihi wasallama babu abinci, to akwai makwabci ne ba yahuda, sai ya ce a tahi a amsa sha'iri gare ya aro mishi. To sai wata magana mara daɗi ya ce yana dai son ya canye mai kuɗi wai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kazaba wallahi, ya ce makiyan Allah yayi ƙarya, ya ce wallahi ni amintacce nake ƙasa, amintacce nake sama, sannan shi kai ne inda ya nemi amana ta da na bashi amana, ga sulke na ku kai mai ku amsu sha'iri gare. To annabi ya ba da sulke matsayin jingina, an ka an so min sha'iri gare shi. To shi na, to kaga kenan ashe jingina ba sai wurin tahiya ba. Nassi ya sabko ga wurin tahiya, amma ba sai wurin tahiya ba. Dama mun gabatar da wannan ka'ida. Na'am. To waƙa za ta haka faqadul katibi, rashin mai rubutu, idza lam yaktub, in bai rubuta ba. Ba wai lalle na ita ma sai an rubuta ta ba. Ko babu mai rubutu, ka to ka amshi abu garan ka kawo mini wani abu wanda zan riƙewa matsayin jingina da bashin nan, wannan babu komi. Farahanu jingina ya juzu, tana halatta fil hadari, cikin halin zaman gida kenan, wasafar da halin zaman tafiya, wujidal katibu, an samu mai rubutu, amla ko ba a samu ba, duk ya halatta. Ya halatta wurin tahiya, ya halatta zaman gida kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da jingina, ya halatta in akwai mai rubutu ayi, ya halatta in ma babu mai rubutu tsakanina da kai shikenan kawai ayi. Wala yushtaratu alqabdu fihi, sannan ba a sharɗanta karɓa fihi ga jingina. In dai ka ba da jingina kace zan baka ka ara mini 50,000, ga handset ɗina kimata 100,000 kila da 50, ka riƙe matsayin jingina, in ni baka ka bani, ka yadda? Ni ce na yadda, ni ɗau 50,000 ni baka, to jingina ta kullu ko ba amshi wayar ba, ko ba amsa ba. Shi na ce wala yushtaratu alqabdu fihi, ba a sharɗanta karɓa abin da aka yi jingina fihi ga kulli na jingina. Bal idza rahanahu bil qawli, ya ce bari magana wannan, idan ya jingina ya kulla mai jingina bil qawli da zance, wa abashi ko wanda zai karɓa jinginat ya ƙi anil qabd, ya ƙiya anil qabd daga karɓa abin jinginat. Kace ga mashin ɗina ina son ka bani 100,000 in yan larurin yara na sallah. Kace to babu komi na yarda, kaga jingina ta kullu. Ka ɗau 100,000, ya ɗau 100,000 ya baka, sai kace to ga mashin ɗin, sai ce ina zuwa, sai ya ƙi amsa. To jingina ta yi fa, kai kamar ajiya ta yake gare ka yanzu. Ujubira, sai a ƙarfafe shi alaihi akan karɓan nan, sai a sa shari'a, alƙali ko hakimi ko wani babban mutum a ce to lalle dole sai ka anshi abin nan, don yanzu matsayin naka yake, shi yanzu matsayin ajiya yake gare ka, saboda wannan kulli na shari'a ya riga ya kullu. Wa yajuzu rahanul musha'i, jinginar da almusha'i abin da a haɗe, wa yajuzu shana halatta. Idan kana da hili ko gida da kai da ɗan uwanka ku adda shi, amma ba a raba ba, ba ce kai adda gehen gabas, shi adda gehen yamma, ko kudu ko arewa, hili dai naku na kuka tarayya ce, ko kuka haɗa kuɗi kun ka saye misali, ko mota ta an ka baku ku biyu ku adda ita takuta kuka mallakarta, to kai sai ka ba da naka rabo matsayin jingina, ba a raba ba, baka san haƙƙin ka ba, bai san haƙƙi ne ba.
Haƙƙin yana haɗe kenan. To an ka ba da wannan yanki naka na hili matsayin jingina, to ya halatta. Sai dai da sadda ka bashi jingina tai, to da sannan tasarrufi ne ya hita da hannunka. In ciki kake zamne, in gida na cike da ƴan komatsanka kake, sai ka tashi ka hita. In gona ta, in nomanta kake, sai ka jaye ka bari. Yanzu shi adda haƙƙin tasarrufinta. In ya so ya bar ma wancan gaba ɗaya abokin tarayya kai ya ci gaba da unhwani da ita, in ya yadda. In ya ce ban yadda da shi ba, don wani ɗan takihe na yana iya cewa bai yadda ba. To sai a ce to kai ka ci gaba da unhwani da ita, shi ko ya ce ni to ai bai yadda da ni ba, haka ni ma bai yadda da shi ba. Kaga duk ba ku yadda da juna ba. To sai a wada mu alƙali ko sarki ko wani babba, sai a ce to gaba ɗaya kowa ya jaye kaya ne, sai alƙali ya ba da wani wanda zai kulawa da ita. A sannan in guda na son ya yi haya in gida na ko ya yi haya in gona ta, to in an aminta da ɗaya daga cikin ku, babu komi a bashi haya ta wannan gonar. Amma ya halatta, amma da sannan shi wannan bai koma sa hannu ne ciki ko ƙafa ce. Wa yahtassu bihil murtahinu dunal gurama'i. Al murtahinu mai karɓar jingina, wa yahtassu shina keɓantuwa bihi da abin da an ka ba da jingina dunal gurama'i, koma bayan mabasta masu biyan bashi. Idan aka wa mutum falas, mutum na ana biya ta ba su sukka, bashi yakkaru bisa kainai, al'amari ne ya bayyana ga hili cewa lalle bashi ya yi mai kantu, baya iya biyan bashin da ake bi ne, bai da abin da zai biyan bashin da ake bi ne. Ka gane? To sai an ka taho an kai mai falas. To ko da an kai mai falas, kai ya ci bashi gare ka. Bayan ya ci bashi gare ka, ya baka wani abu wanda ka riƙe matsayin jingina. To da an ka to za a falas, sai an ka ce to ai mashin ɗin nan da yaka hawa yana ga wani, shi yabba shi jingina. Kun gane? Yana ga wani, shi yabba shi jingina. To ya za a yi? To kai da an riƙe da wannan abu wanda an ka ba su a jingina, to kai kana keɓanta da shi. Ba a cewa ka kawo shi a sa cikin kayan da za a wa falas a yi tahasa tare da kai. A'a, babu haka nan. Kai riƙe shi za ka yi, kai adda haƙƙi ka keɓanta da abin nan da an ka baka. Ba a cewa ka kawo shi a sa cikin mi, cikin kayan falas. Sai a yi mai kima, in ya biya kuɗin da kake bi nai, to shikenan. In ma ya wuce sai ka ba da saura mabasta su samu su ƙara. In koko da an kai mai kima bai biyan kuɗin da kake bi nai, to sauran abin da ya rage naka sai ka shiga cikin mabasta. In ta kama shi ma a yi tahasa tare da kai. Ai an san tahasa. To shi na ya ce wa yahtassu bihil murtahinu duna al-ghurama'i. Wa idza ikhtalafa, idan mai ba da jingina da wanda an ka ba jingina, wanda ya ba da kuɗi an ka ba shi jingina da wanda ya ba da jingina suka yi saɓani ga adadin kuɗi. Yace 100,000 ne ranta maka, sai ce a'a, ni kan 70,000 ka bani, ka ban ramce. To fal qawlu, zance, lil murtahin, na mai ba da jingina na, shi aka ɗaukan magana tai, amma fa da mi, in shahida lahu rahan, idan wannan abu da an ka ba da jingina ya shaida shi, ya shaide shi cewa lalle kuɗin nan da ya ranta ma 100,000 na. Ko da an ka ɗauko abin da an ka sa matsayin jingina, sai an ka ga ƙima ta 150,000. Sai a ce awo, to lalle haka nan na. Don bai yiwa ka ba da abin 150,000 matsayin 70,000, ko 50,000 ka ba da 150,000, tunda har ya yadda ya anshi abin nan, to lalle haka nan na. To in koko da an ka ɗauko, sai an ka ga abin nan iyaka ta 100,000, abin da an ka baka jingina, kai ko ka ce 100,000 ya baka shi, ya ce a'a, ni kan 70,000 ni ba karanta ka bani. Sai a ce to lalle ko ai ga ka'ida ta jingina baka yadda ka amshi abin da a daidai da kuɗinka kakkakat, don mai wana ya zan abin bai kai haka nan ba. To sai a ce to lalle kuɗin nan 70,000 na, ranka ya daɗe, sai a yi hankuri. To sai a bashi 70,000. Mi a shaida kenan? Yau arrahanu ita a shaidu na cewa lalle ga wanda kuɗin nan suke. Fa in amina ba'dukum ba'dan, idan sashen ku ya amince ma sashe, walam yartahin minhu, bai karɓi jingina minhu da gare shi ba, li husna zannihi bihi, saboda kyakkyawan zato ne da shi, ya gane shi bawan Allah na salihi Mai natsuwa yana da alama ana wasu, yana da alama amana, sai ce to in an shi handset ɗinka da mi za ka samu ƴan lurorinka, don haka ka riƙe handset ɗin babu komi, kawai dai na ranta ma shikenan, bai karɓi jingina ba. To saboda kyakkyawan zato gare shi, to fal yu'addil ladhi itumina, allazi wannan itumina da aka amince ma aka bashi kuɗin nan ba tare da an amshi jingina gare ba, ai almadinu wanda ya ci bashi, to fal yu'addi shi ba da amanatahu bashin nan nashi, shi ji tsoron Allah, abin nan da an karanta mai shi ba sai kai ya ga yanzu shikenan babu wani abu, don haka sai wanda yayi. To shi ji tsoron Allah, in ji Allah. Wal yattaqillaha, shi ji tsoron Allah rabbahu Ubangiji ne, fi ada'iha gaba da amanan nan, ai bashin nan da an ka bashi. Sannan wala taktumu shahadata, kada ku ɓoye ash-shahadata shaida. Abinda ake nuhi da shaida na al-iqrar, hurci naku ku kai da ka amshi bashi aka nuhi, ba shaida waccan ta jiya ba, ba ita ba. Ai al-iqrar bil amanati, iqrari da wannan amana ta bashin nan da an ka baka, ka ji tsoron Allah, ka yi iqrari, ka ba da shaida cewa lalle na anshi kuɗin wane, har nace in bashi jingina ya ce bai amsa, na anshi dubu kaza gare shi. To ka ji tsoron Allah. Wa huwa shahadatul mar'i, shine shaidun mutum ala nafsi akan kai ne. Ka gani, ka shaidi kanka da kanka, ka yi ikirari da kanka. Au koko duk khidabun magana ce lishuhudi, ga masu shaidu gaba ɗai, duk mu'amalolin da mun kai tun farkon ayat ta ɗazu ta jiya, ayatul dain, har yanzu, to duk shaidan nan da an kasa, to su ji tsoron Allah wurin ba da shaida. Ai iza du'itum, idan aka kiraye ku li iqamati ha domin ba da shaidan nan. Wa man yaktumha, Allah ya ce duk wanda ya ɓoye shaidun nan, fa innahu haqiqa shi asimun mai zunubin qalbuhu zuciya daina, li'annahu don zuciya mahallu shahadati, ita ce mahallin ba da shaida ta haƙiƙa ne, don abin da a cikin zuciyarka wanda ka kulle shi na zaka faɗi ka ba da shaida da shi. To shi ji tsoron Allah, shi kulla gaskiya cikin zuciyar nan tashi. Wala annahu dan shi idza asima in yayi laihi shi zuciya, tabi'ahu gairuhu, sai wani ne daga cikin gabbai sai su bi shi. In zuciya ba ta da kyau, sai sauran gabbai su bi ta, ya zanda jikinka, hannuwanka da ƙafafunka da bakinka sai su bi. Innal kalama la fil fuadi wa inna ma ju'ila lisanu alal fuadi dalila. Ai magana cikin zuciya take, shi halshe jagora ne mai bayyana abin da a cikin zuciyarka. Shi yasa in mutum yayi magana sai a ce ai da jin waɗannan maganganu da yake ka san abin da yake nufi. Wai ana fassara abin da a cikin zuciya ce ta hanyar abin da yake faɗi cikin harshe ne. Don haka ba kiyaye halussan mu mallam, ka bar tahowa kana sakin baki ɗai, kana ta ɗumi, kana ta ɗumi. Masu fassara da fashin baki suna nan suna fassara ka, kai baka sani ba, kai baka sani ba. Sannan in wani abu na ka ɓoye, Allah cikin hikima, cikin wannan zubarar ɗumin da kake, sai Allah ya bayyana abin da kake ɓoyewa cikin zuciyarka. Don haka dai mu ƙudurta alkhairi wa ƴan uwanmu musulmi, sannan in za mu faɗi, mu faɗi alkhairi ko mu yi shu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Wallahu Allah alimun masani ne bima ta'maluna da abin da kuke aikatawa. Wannan wa'idun kyace na Allah ya alkitmani akan ɓoye shaida ta gaskiya ko ɓoye haƙiƙanin abin da ake bin ka bashi. Kaga ba a rubuta ba, bai ba da, bai amshi jinginar ka ba, ya yarda da kai. To haka sani Allah ya san duk abin da kake faɗi, ya san abin da kake aikatawa. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah fayaghfir liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Ma fi samawati, duk abin da a cikin sammai bakwai gabaki ɗaya, wa ma fil ardi, da abin da a cikin ƙasa. Mun yi ta bayanin abubuwa na sammai koyo shi Allah subhanahu wataala in yana son ya nuna ƙarfin mulki ne Da iko ne da buwaya ta da izza da jalala ta da kamala ta, to sai ya ce ku sani ho sammai da ƙasai don nauna. To mun yi ta bayanin irin girman su da sauran abubuwa da abubuwan da mallamai na zamani ke ta tonowa da nuna cewa duk yanzu duk cikin sama ta farko ta ba a ko kai ƙarshen sama ta farkon ba, balle a shiga cikin sararin da ke tsakaninta da sama ta biyu, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙofa ta buɗe ruhe take, da sun ka zo shi da Jibrilu, sai da sun ka kwankwasa an ka cewa an ya ce Jibrilu na dibi Husaydu na Jibrilu tare da wa kake? Yace tare da Annabi Muhammadu ne. An aiko mai? Sun ka ce an aiko. Sannan an ka buɗe sun ka shiga. Na'am. Sannan abin da suka cewa ita wannan duniya da muke bisa, in abin a yi MTN rana ta a maishe ta kamar kwacciya, to an ce tana ɗaukar yawan adadin duniyar mu wurin biliyan 13 suna shiga ciki. Suna shiga ciki, ba wai su cika ta ba, suna shiga ciki. To sannan akwai ita ko wadda an ce ta hita wani tauraro wanda sun ka gano wanda ya yi rana da ko miliyan shi ko so 12. Abubuwan da nan za ka gano girman mulkin Ubangiji. To shi yasa ko shi an ka taga Allah ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, lahu khalaqas samawati wal arda. To shi na ce ku sani abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, to lillahi don na Allah na, khalqan wa milkan wa abidan. Wa in tubdu, idan kuka bayyanar da ma fi anfusikum, abin da a cikin rayukanku, ai ma ta qarrara, abin da ya tabbata fiha cikin ta, bil azmi, ta hanyar yin yanki, alaihi gare shi, mina su'i, na mummuna aiki, ba wai abin da ka ɗarsa kawai cikin zuciyarka ba, abin da ka yi yanke da yi ne, ka gane? To shi aw tukhfuhu, ko kun ka bayyana shi, ko kun ka ɓoye shi, tusirruhu, kun ka ɓoye shi, yuhasibkum bihi Allah, Allah yana yi muku hisabi ne yawmal qiyamati, ranar alqiyama. In abin ku bayyana suwana, abin da a cikin zuciyarku wanda kuke wasu kuke batun zuci, amma wanda yayi ƙarhi har kun kai yanke za ku aikata na wani aiki wanda ba mai kyawo ba, in mai kyau in mara kyau, kun gane, in mai kyau in mara kyau, to shi Allah zai muku hisabi ne. In na lada ne a baku lada, in ba na lada ba ne na zunubi ne a rubuta muku zunubi ko ba ku aikata ba. Abinda ake nufi, abinda kai yanke da shi, ka riga ka yanke hukunci cikin zuciyarka cewa lalle yi za ka yi 100% aikatawa ɗaya za ka yi. Kamar misali giya mutum zai sha, la qaddar Allah, Allah ya kare mu, an ɗauko an ya biya an kawo mai, har ya buɗe ya zuba ya ɗauko zai sha, sai ga 'yan sanda. Kaga ya riga ya yanke, to ko bai sha ba nan sai an rubuta mai zunubi, don ya riga ya yanke cewa sha zai yi. To irin haka nan Allah shi kare mu. Wa ammal khawadir, amma tunatunnai batun zuci, min gaira azmin, ba tare da yin yanke ba, wa huwa alwaswasu, shi ake kira waswasi. Mallan ya ce fala ma'akhazata, babu kamu na Ubangiji fihi ga irin wannan. Duk abin da ya shahi batun zuci wanda a ƙasa ga al'azmu, to wannan Allah bai kama mutum da laihi ne. Dama sun kasu kashi biyu, akwai abin da ake kira alhajisu, da abin da ke ɗarsa ma ɗaya ya wuce, to wannan babu komi. Akwai alkhadiru, wanda zai zamna cikin zuciyarka har zuciyarka ta suranta ma, in shangiya ta ta gwada ma, in wani abu na dai na sabon Allah mara kyau ta gwada ma, kuma sai ya wuce. To Allah bai kama da wannan laihi. Sannan akwai hadisun nafsi, shi ma batun zuci, kai ta taraddudi, zan yi ko ba zan yi ba, in yi ko ka in yi, in tahi ko ka in tahi, to duk Allah bai kama mutum da wannan. To waɗannan guda uku, to duk Allah bai kama mutum da laihinsu. Amma alhammu, abin da kai yi niyya, ka riga ka yi kusa kai ƙarshe, lalle duk gaba ɗai ka tahi akan yin zakai, ɗan taraddudin da kake ɗan kaɗan nana na zaka aikata wannan aiki, to sai ka fasa. To in na zunubi na, Allah ba zai rubuta ma zunubi ba, amma in na lada na, sai a rubuta ma lada. Ka san rahama ta Ubangiji kuma, duk da baka aikata ba kuma. Amma al'azmu shi ka riga ka yanke shawara 100%, kila wani abu ɗaya na taso wanda ya hana maka yi, kamar wurin aikin ɓanna mutum ya tahi, 'yan sanda sun ka taho, eh, 'yan sanda sun ka taho, to kaga babu wata wanda aiki kenan. Allah shi kare mu. Wani mallam ya waƙe sai ce maratibul qasd khamsun hajisun zakaru Fa khatirun fa hadithun nafsi fastami'a, yalihi hammun fa azmun kulluha rufi'at, siwal akhiri fa fihi al-akhdhu qad waqa'a. Yace duk guda biyar ɗin ga, ya ce to dukkanin su an ɗauke laihi gare su, da alhajisu da alkhadiru, hadisun nafsi da alhazmu da al'azmu, to babu laihi gare su in ba na ƙarshe ba. Yace shi ka ana rubuta ma laihi in kai shi. Allah ya kare mu. To fa yaghfiru, sai Allah shi gafara, liman yasha'u, ga wanda ya so, almaghfirata, gafara, lahu, gare shi, wa yu'azzib, sai shi azabtar da man yasha'u, wanda ya so, ta'ziz ba hau azabta shi. Wallahu, Allah, qadirun, mai iko na, ala kulli shay'in, bisa ga dukkanin komi. Wa minhu, daga cikin abin da Allah yake da iko a kai ne, muhasabatukum, yi muku hisabi. Allah shi muku hisabi, a yace kwalkwalo, a auna ayyukanku, a yi hisabin su, wajza'ukum, da saka muku da su, in alkhairi yayi, in alkhairi na ya saka muku da alkhairi, in sabanin haka nan cikin adalcin Allah, Allah ya saka muku. To falamma nazalat hadhihi alayatu, lokacin da wannan aya ta sabka, ishtadda, sai ta tsananta, ala sahabati, bisa ga sahabbai. Lokacin da wannan aya ta sabka, sai ya zan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka samu damuwa. Alhamdulillah. Lokacin da wannan aya ta sabka, Allah ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. In kun ka bayyana abin da a cikin ranku ko kun ka ɓoye, duk sai Allah ya muku hisabi. To sai hankalin sahabban manzon Allah ya tashi tsakaninsu da Ubangiji, sun ga za a samun matsala a ce duk da abin da ka yi bato zuci sai an yi ma hisabi ne. Na'am. To fashakawa, sai suka kai ƙarar wannan ga Rasulullahi, wata nusa na cewa ila Rasulullahi, suka kai ƙara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ya za a ce ku ya Rasulullah, an ce duk da abin da mun kaɗarsa cikin zuciyarmu sai ai mana hisabi ne. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aturiduna an taqulu kama qala Ahlul kitabi sami'na wa asaina? Shin kuna son ne ku ce mini, ku ce ma Allah kama qala Ahlul kitabi, tamkai yadda Ahlul kitabi suka ce ma Annabi Musa sami'na wa asaina, mun jiya mun saba, ba mu karɓa, ko kuna son kai haka nan? Bal bari kai kulu, ku ce sami'na wa adana, mun jiya mun yi da'a, ku ce ma Allah haka nan ku ga wanda Allah zai yi. Falan ma qalu, suka ce sami'na wa adana, Allah mun jiya, ko abin da mun kai bato zuci mun yadda ayi mana hisabi, mun yadda, mun yadda, mun yadda. Wa amanu, suka yi imani da bihi, da wannan abu da ya sabka daga wurin Ubangiji na cewa sun yadda ko abin da sun kai batun zuci sun yadda ayi musu hisabi ne. Nazala amanar rasul, sai wannan aya ta sabka kuma sai an ka sauƙaƙa musu. Bismillah.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
ما شاء الله.
صدق الله العظيم.
Na'am. Malla ya ce falamma qalu zalika, lokacin da suka faɗi wannan suka ce sami'na wa adana, mun yadda da umarnin Allah, wa amanu bihi, suka yi imani da Allah, suka yi imani da abin nan da aka sabkan musu kuma suka yadda da shi. Dama ɗabi'ar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Nazala, sai ga wannan aya ta sabka. Suna jin Annabi ya faɗi haka suka san lalle akwai wani abu ƙasa. Suka ce to ya Rasulullah, mun ja mun yi da'a.
Sai Allah ya saukar da amanar rasulu. Ar rasulu, babban manzon nan shine Muhammadu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, amana, yayi imani, bima unzila ilaihi, abin da aka saukar mishi, min rabbihi, daga Ubangiji ne. Wal mu'minuna, su ma mu'minnai, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sauran mu'minnai, su ma adafin adafi ne alar rasuli, ai manzon Allah yayi imani, su ma mu'minnai sun yi imani. To kullun dukkaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'minnai, amana, kowane daga cikin su yayi imani, billahi, da Allah, wa mala'ikatihi, ya imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, ya imani da littafai ne, wa rusulihi, ya imani da dukkanin manzanni ne. Yaquluna, annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ne radiyallahu ta'ala anhum suna cewa la nufarriqu bayna ahadin, ba mu rarrabewa tsakanin kowane guda, min rusulihi, daga manzannin Allah alaihi salam. Dukkanin manzannin Allah mun yadda da su. Wannan shine ya bambanta addinin musulunci da dukkanin addinan da sun ka gabata. Dukkanin manzannin Allah gaba ɗaya musulmi ya yadda da su, bai cire kowa ba. Don haka fa nu'minu, balle mu yi imani, bi ba'dhum, da wani sashe na manzanni, wa nakfuru, mu kafirce, bi ba'dhum, da sashi. Mu dukkaninmu mun imani da su, kama fa'alal yahudu, tamkai yadda Yahudawa suka aikata. Kasan Yahudawa da lokacin da Annabi Musa jayi ya rasu alaihi salam da Annabi Haruna, to da yawa daga cikin manzannin da sun kato gaba ɗaya Yahudawa ba su yarda da su ba. Wasu ma hasali ma kakkashe su sun ka kama yi, kamar yadda suka gagira Annabi Zakariya da zartu, suka yanke kan Annabi Yahaya, suka so su kashe Annabi Isa, suka so su yi yunkurin su halaka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. An ce akwai sadda sun haka shi Annabi 70 ɗaya rana. To don haka su ba su yarda da su ba, shi yasa ko Annabi Isa ba su yarda da shi ba. Don haka Kiristan da ka goyon bayan Yahudawa shi shirme ya kai. In kana ganin hotunan su can, miyau suka toha musu, suna toha ma Kirista miyau, suna turi ne, suna tunkuɗa te, saboda su kamar ƙazamta ta su ha gani ne. Haka nan su ko Nasara, su ko ba su yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Sun yarda da Annabi Musa da sauran manzannin da sun ka gabata, amma uwa uba ba su yarda da manzon Allah ba. Kaga harka ta lalace musu kenan. Wa qalu, suka ce sami'ina wa ada'ana. Wannan maganar dai da sahabbai sun kai, sai gashi Allah ya nanata ta, ya ce suka ce mun jiya, mun ji umarnin Allah, wa ada'ana, kuma mun yi da'a ga ma umirna, abin da aka hore mu, bihi, da shi, sama'a qabulin, saurare na karɓa, ba mun jiya wa asaina ba, sami'ina wa asaina, a'a, sami'ina wa ada'ana. To nas'aluka, muna roƙonka ya Allah, gufranaka, gafararka, ya rabbana, ya Ubangijinmu. Almasiru, makoma, almarji'u, makoma, wa ilaika, ta bisa zuwa gare ka ɗaya take ya Allah, bil ba'sa, ta tashin alkiyama. To wala ma da'u, lokacin da suka yi da'a ma Allah, nazal, sai wannan aya ta sauka wadda ka sauƙaƙawa ko ta yi bayanin irin abin da in ka kullaha cikin zuciya Allah zai kama ka. Allah subhanahu wataala ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allahu Allah la yukallifu, bashi tilasta mu, nafsan, kowace irin rai, illa wus'aha, sai gurgurdun ikon ta, gurgurdun abin da take iyawa, ai dakataha, ikon ta, abin da take iya yi. Bayyana Allah kenan akwai batun zuci wanda babu wanda za ka yi da shi, sannan akwai abin da ka ɗarsa maka cikin zuciyarka wanda kana da wanda za ka iya yi da shi. To shine an ka ce bayyana Allahu lahum, Allah subhanahu wata'ala ya bayyana musu annama kallafahum, cewa abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce lissa musu fi qaulihi, cikin zance ne da ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Kaga na Allah ya kallafa musu cewa duk abin da sun kadarsa cikin zuciyarsu, in sun bayyana abin nan, in sun ɓoye, Allah zai musu hisabi ne, ma'ana Allah zai kama su da shi. To sai Allah ya bayyana abin da yake nuhi, huwa shine ma fihi wus'uhum, abin da ikon su yake ciki ne, abin da suke iya kawo mazukatansu, abin da suke da iko a kai, fi tarkihi, ga bari ne, wa fi'lihi, da aikata shi. Wa huwa al-azm, kenan abin da an yanke kenan, wanda aikatawa ɗaya tar rage gaba ɗai kashi 100% kayan yanke akan cewa wannan aiki na sabon Allah sai ka aikata shi, ko wannan aiki na ɗa Allah sai ka aikata shi. Kila wani abu na wanda baka shirya ba, baka san da shi ba, ya taho ɗaya gitta baka yi ba, amma 100% da babu wannan mani'in da ka aikata wannan abu, To in sabon Allah na, sai Allah ya rubuta ma zunubi. In aikin da'a na kuma, sai an rubuta ma aikin da'a. To shi aka nuhi can da an ka ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah, shi aka nuhi. Ashe abin da baka da iko akai ne, kamar da muka ce da alhajisu da alkhadiru da hadisun nafsi da alhammu, to su baka da iko akan su, to ba da su ake ba, ba su aka nuhi ba. Alhammu shi ma an ka ce in aikin lada na, za a rubuta maka lada. Na'am. To don haka wahina izin, sa'an nan fala naska, babu shahewa. Don wasu suka ce, wasu mallamai sun ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ta shahi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tubduhu yuhasibkum bihi Allah. Shi na sun ka ce a'a, ai ba shahewa na an kai ba, taksisi na an kai. An faɗi irin abin da in ka ƙulla cikin zuciya Allah zai kama ka da shi, shi aka nuhi. Abin da kana iya yi ne ko ka ƙi yi ne. To in ka ƙulla cikin zuciya ta kai yanke da yi ne, to Allah zai kama ka. Don haka sauran waɗancan abubuwa ba Allah bai kama, matsayin waswasi ɗaya suke. Wakila an ce wasu mallaman tafsiri sun ka ce kullifu, an yi musu takalifi fil ula, ga ta farko, an yi khidabi na takalifi gare su ga wannan ta farko, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tubduhu yuhasibukum bihi Allah, cewa duk abin da sun ka darsa cikin zuciyarsu Allah zai kama su da shi. Duk abin da mun ka darsa cikin zuciyarmu Allah zai kama mu da shi. In na khairi Allah ya ba mu lada, in ba na khairi ba a rubuta mana zunubi. To haka wasu sun ka ce bil khawadir, da tunatunai, sun manu suka sai aka shahe shi bi hazihi, da wannan wa in tubdu ma fi anfusikum, da wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wallahu alam, Allah shine masani da asarar littahi ne. Laha ma kasabat, ma kasaba, abin da kowace rayuwa ta aikata min alkhairi, na alkhairi, laha, ya tabbatar mata, ai thawabuhu, ai thawabu ma kasabat laha, abin da duk ta sakamakon lada duk abin da ta aikata ya tabbatar mata. Sannan wa alaiha maktasabat, abin nan da ta girba ta yi tsururi ne mina sharri, na sharri, wa alaiha, yana akanta na laihi kenan, mina sharri, na sharri, ai wizruhu, ana nuhin zunubi ne, la ma waswasat, banna abin da ta yi batun zuciya da shi. To wannan waswasin duk waɗannan kashi huɗu sun shige ciki, kashi guda ya rage. To qulu, ku ce rabbana, ya Ubangiji, la tu'akhizna, kada ka kama mu, bil iqabi, da azaba, in nasina, idan muka yi mantuwa, aw akhda'ana, ko muka yi kuri, ai tarakna sawaba, muka bar abin da a daidai, la an amdin, ba da gangan ba, shi ake kira al khada'u. Ga abu wanda ya kamata shi a daidai kai, to sai ya zamba ka yi ba, amma ba da gangan ba, to shi ake kira al khada'u. To in ka yi shi Allah ya yahe maka. Amma in ka bar abin da a daidai ka ƙi ne kuma da gangan, to wannan ba alkhada'u na ba, amdu ake kira ne. Na'am, kama akhasta, tamkayyar da ka kama man qabla na, waɗanda a gabanin mu, bihi, da shi ko kure. Al'ummomin da suka gabata, in mutum yayi abu da mantuwa Allah sai ya azabta shi, sai an hukunta shi. In mutum yayi abu da kuskure Allah sai ya hukunta shi. To mu al'umma Annabi Muhammadu, da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ɗauke mu na wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'a an ummatil khata'u wan nisyan wa mastukrihu alaihi. An ɗauke ma al'umma ta kuskure, abin da suka yi bisa kure. An ɗauke musu mantuwa da abin da aka cilasta su akan yi ne. An ka cilasta maka dole sai ka yi shi. Mutum ya hato ya azama bindiga ga goshi, ya yi kuken ga albarushi, ka gani, ya ce sai ka sake matar ka saki uku. Kace nawa kaka so? Ni ko 100 haka so sai in sakan ma ita. To babu komi. Sai ya ta ce to a ce haka ai shikenan. Sai ka samu wani mallami ya mata bayani, amma don saboda mi? Saboda hankalinta ya kwanta. Don kai duk wanda ta kai karatu ba ta yarda da ilimin ka. Amma in ka samu wani mallami mai tsoro Allah wanda ta yarda da shi, sai shi mata bayani. Mata sun fi kula da irin haka nan ƙwarai. Na'am. Wa qarrafa Allah, haqiqa Allah ya ɗauke zalika, mantuwa da kuskure, an hazihil ummati, daga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To fa su'aluhu, wannan roƙon da aka yi aka ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, ai addu'a ce. To i'tirafun bi ni'matillahi, hurci na da ni'imar Allah. Ai tun ba mu roƙa ba an kai muna. Ai Allah mun gode maka da ka ɗauke muna mantuwa, da ka ɗauke muna kuskure, baka kama mu a kansu.
Wai itirafi ne da ni'imar Allah, sai an ka kawo shi da siga ta mi ta abin nan ta roƙo. Kenan khabari na an ka kawo shi da siga ta insha'i. Ay rufi'a, an ɗauke al-ismu zunubi anhum da gare su fi zalika ga mantuwa da kuma mi da kuma kuskure. Wa amma ahkamul ibadati, amma hukumce hukumce na ibada, wa huququn nasi, da kuma alhukka na mutane, to fa sabitatu, waɗannan tabbatattu na. Kai mallan kakkace to ai banza ta faɗa ga sassa, sai ka ƙi sallah ka ce kamanci. Ka ƙi sallah ka ce kamanci, don haka shikenan ta wuce. A'a, bata wuce ba, wannan tana tabbaci. Ko ka kama kayan mutane ka canye ka ce wai kure na kai, to wannan duk bai wuce ba, duk dai Allah na nan, wannan duk sai hukunci ne yana nan tabbaci. Izi na'am, izi ya qadun na'imu, don abin da yasa an kace haka nan, anna'imu mai bacci ya qazi shi na ramkawa. Mutum wanda ya kwana bai yi sallah ba har gari ya waye, subahin ta har gari ya waye, in ya tashi shin Allah bai ramkawa? Ka gani ramkawa zai yi. Haka mutum yammance bai yi sallah ba, kai ka aza ka yi sallar la'asar har magariba ta yi, shin duk Allah ana ramkawa ko ba a ramkawa? Ana ramkawa. Na'am. Wannasi da mai mantuwa, wal mukrahu da wanda an ka cilasta an salata daga barin sallah, wanda an ka ce lalle ba ka yin sallah, in kai sallah ana halbe ka, duka ɗan gani kana dukawa ana halbe ka, sai ka ƙi. To kaga waɗannan duk suna ramkawa ijma'an bisa ga haɗuwar mallamai. Duk mallamai sun haɗu akan cewa lalle ana ramkawa, in an ka ɗan gyara ana samun wuri insha Allah. Rabbana, ya Ubangijinmu, wala tahmil, kada ka aza isran, hukumci mai nauyi alaina akanmu, ai amran horo naka, yasqulu da ke nauyaya alaina akanmu, yasqulu alaina hamluhu, wanda ɗauka ce ke nauyaya alaina akanmu ya Ubangiji. Allah kakka aza mana abin da ba mu iya ɗauka ce na hukumce hukumce. Ka ahadin, tamka alƙawali, la nastadi'u, da ba mu iya samun ikon alƙiyama tsayuwa bihi da shi. Ka aza mana wani abu wanda ba mu iya ɗauka, wanda mu yi alƙawali muna iya ɗauka ce, alhali ba mu iya ɗauka ce. To Allah kakka aza mana wannan. Kama hamaltahu, tamkayyar da ka aza shi alal ladina, bisa ga waɗannan min qablana da suka gabace mu, ai bani Isra'ila, banu Isra'ila. Ka aza mana wannan alƙawali mai nauyi naka ya Ubangiji. Mina na min qatlan nafsi, shine kashe rayuwa, fi tawbata, ga tuba. Ai iyakan nauyi annan su gare su in sun kai wani laihi, akwai laihukan da suka yi waɗanda Allah bai yahe musu sai an kashe waɗannan da an kai, waɗannan da sun kai laihin nan, kamar waɗanda sun ka bauta ma ɗan maraƙi, Allah ya ce duk sai an kashe su, shi aka karɓar tuba gare su. Su waɗanga da ba su yi magana ba su kashe waɗanda sun ka bauta ma ɗan maraƙin, waɗanga an yahe musu, waɗancan su ma an yahe musu. Fit tawbata, ga tuba. Wa ikhraju rubu'il mali fi zakati, sannan daga cikin alƙawarin Allah mai nauyi wanda ba mu iya ɗauka, hidda rubu'in dukiya ga zakka. Duk kuɗin nan da ka tara shekara duk sai ka kasa su huɗu, ka bar Allah kashi guda, ka rabe matalakawa. Kaga akwai nauyi mallan. Yanzu 1 bisa 40 na aka ta ƙaƙawa da mutane. Mutum ya hisso ya ce to Allah dai ga wanga. Wanga kuma in masu lalura sun ka to ana ba su. Wai masu sauƙi dama dama kenan fa. In an ka hidda zakkar sai a raba biyu, sai su rabe rabi, rabi su aje, da mai lalura arme, da mai lalura suna, da mai lalura abinci kwattaho, sai ya ɗauka sai ya ba su. Shi bai iya ba su a cikin nashi, sai dai cikin na Allah. Allah ya kare mu. Ana haka nan sosai. Waɗannan ma sauƙin kenan. Akwai wanda bai iya basuwa, bai iya basuwa. Allah shi kare mu. Na'am. Wa 50 salatan fil yawmi wal laylati. Haka nan da kallafa sallah 50 cikin yini da dare, kamar wanda anka kallafa ma banu Isra'ila. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya karɓi sallah, ai 50 an ha karɓo ta, kamar sauran al'ummomin da sun ka gabata. Annabi Musa ya ce wallahi koma. Na yi gwagwarmaya da banu Isra'ila ba daɗi, ka koma. To ƙarshe ana rage ta, ana rage ta, Allah subhanahu wataala ya maishe ta sallah biyat, amma kuma cikin nauyin sallah 50. Alhasanatu bi ashri amsalha. Wa qad al a'dha al khada'ati, da kace gabbai al khada'ati waɗanda sun kai kuskure. Duk abin da kai laihi da shi, to sai a cire shi. In kai laihi da ijja sai a kwalkwale ta.
In kai laihi da hannu sai a gunce shi, ba magana sata aka yi ba. Ai kaga iyakar tashi hankali annan mallan. To wannan ahadi mai nauyi na ba mu iya ɗauka ce. Wa qardu mawli'in najasati, da kuma ƙire wurin da najasa ta taɓa ga jiki ko ga tuhahi. In najasa ta taɓa ma jiki, sai a ɗauko cangaro ko aska a yi ta karkara, sai an karkare wannan jini ya haito, to sannan ya yi tsarki. Duk gulaben duniya ba su wanke ta. Haka in tuhahin ka najasa ta taɓa, to sai a ɗauko a tattaro wurin nan, a sa almakashi ko yuƙa a ƙere wurin nan, duk gulaben duniya ba su wanke ta. Kaga mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai mu gode ma Allah. Allah ya ji kanmu da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wa gairi ha, da wasu waɗannan dai, min ahkamit Taurata, daga cikin hukumce hukumcen at-Taura masu nauyi waɗanda Allah ya kawo musu, wa akhadna minhum mithaqan galiza. To rabbana wala tuhammilna, rabbana ya ubangijin, wala tuhammilna, kada ka aza mana, ma la daqata, abin da babu iko na iyawa, lana gare mu, bihi da shi, min takalifi, na daga takalifofi na shari'a na wayayyaki waɗanda Allah ka ɗora ma bayi na shari'a, wal balaya, da jarrabe jarrabe waɗanda Allah ka azo ma bayi. To Allah, kada ka azo mana musiba wadda ba mu iya ɗauka. Duk musibar da zaka jarrabe mu da ita, ya Allah, ka jarrabe mu wadda muka iya ɗaukar ta da imanin mu da jikin mu, ya zama muna iya ɗaukar wannan jarraba da ka azo mana, saboda mu cincimci cikan lada ta hankuri akan wannan musiba. Wa'afu anna, Allah ka yi afuwa da gare mu, ai umhu, ka shahi zunubana, zunubanmu, waghfir lana, ka gafarta mana ya Allah, warhamna, kuma ka ji kanmu. To nan mallan ya ce fir rahmati ziyaratun alal magfirati. Wani ya ce a'a, to an ce Allah ka gafarta mana, misali wai mai cewa ya ce an ce ka gafarta mana kuma ka ji kanmu, an ka gafarta mai ai shikenan. Ka yi laihi, Allah ya ce na gafarta ma, to mi an na kawo ka ji kanmu? Shi na mallan ya ce fir rahmati ziyadatun alal magfirati, akwai wani ƙari cikin rahama fil magfirati, ga gafara. Yanzu aljanna haka son ka shiga, eh? Mutum ya taho da tari tari na zunubai, ayyukan da yayi na lada duk sun ƙare mabassa, an yi ma mutum falas ranar lahira. Ka zagi wanga, ka zalunci wanga, ka zub da jinin wanga, ka ci mutuncin wanga, duk an rabe lada. Ga sauran mabassa an ɗauki zunubansu an tula ma tare da ƙarin naka, ina sauran kaya? To akwai wani aiki da ka taɓa wa Allah bai mance ba, to sai akan wannan aikin sai Allah ya ce ya gafarta maka. Shin ba an gafarta ma ba? To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yudkhilanna ahadakum amaluhul jannata, ɗayanku aiki ne baya shiga shi aljanna. Suka ce hadda ka ya Rasulullah? Ya ce hadda ni, illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi, sai Allah ya lulluɓe ni da rahamati. Ashe ana shiga aljanna ne da rahamar Ubangiji. To in ka samu gafara baka samu rahama ba, ina batun shiga aljanna? To Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu. Anta maulana, kai ne majibincin al'amarin mu, kai ne sayyiduna, shugaban mu, wa nasirna, mai taimakon mu. Fansurna, Allah ka taimake mu, alal qawmil kafirina, bisa ga mutane kafirai, ka taimake mu akan su, bi iqamatul hujjati, ta hanyar tsaye da hujja akan su. Yanzu in mun ka taho muna jayayya da su, to mu tsaye da hujja mai ƙarfi wadda za ta rosa abin nan da suke a kai ne. Ko muƙabala za a yi, Allah ka samu rinjaye su, ka ƙarfafe mu da hujja. Wal galabati, da kuma rinjaya, fi qitalihim, ga yaƙin su. In mun ka tahi a ƙasa kuma, Allah ka taimake mu ka rinjaye mu akan su. Na'am, fa inna min sha'anil maula, haƙiƙa daga cikin al'amarin majibincin al'amari shine Ubangiji, an yansura, shi taimaki, mawalihi, barori ne, bayi ne, alal adai, akan maƙiyansu. In kana da yara, in suna da matsala da wasu, an suna rikici da wasu, ai yaranka za ka komowa bayan su, ka kama musu a rinjaye waɗanda a maƙiyansu. To shi a sha'anin Ubangiji, Allah shi taimaki bayi ne akan maƙiya ne. Wa fil hadisi, ya zo cikin wannan hadisi, cikin wani hadisi ya ce lamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sabka, lamma nazalat hazihi al-ayatu, lokacin da wannan aya ta sabka, faqara'aha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta ta. Qila lahu, sai aka ce mishi, aqiba kulli kalimatin, bayan kowace kalima daga cikin su aka ce mai qarfa altuna, aikata. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Allah kakka kan muna in muka yi kure ko muka yi mantuwa. Allah ya ce karfa altuna ma haka nan.
Rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladina min qablina. Kakka aza mana nauyi na shari'a kamar irin wanda ka azama waɗanda suka gabace mu na banu Isra'ila. Allah ya ce qad fa'altu, na aikata, na yi maka ya Rasulullah. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Kakka aza mana abin da ma mu iyawa ya Allah na takalifin shari'ati. Allah ya ce qad fa'altu, na yi maka ya masoyina. Faghfir lana, Allah ka gafarta mana. Allah ya ce na gafarta muku. Warhamna wa'fu anna, Allah ka yi muna afuwa. Ya ce na yi muku afuwa. Warhamna, ka yi jikan mu ya Allah. Allah ya ce qad fa'altu, na yi muku. Anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. Allah kai ne ubangijin muka, taimake mu akan kafirai makiyan mu. Allah ya ce na yi maka ya Rasulullahi, na yi muku. To shi yasa sun ka ce wannan ai daren mi'raji ta sabka, bayan duk abubuwan da aka yi, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, aka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai Allah ya ce amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna. Akwai masu ganin wannan lokacin ta sauka daren mi'raji. Wa fi sahih, ya zo cikin sahihu Muslim, sahihul Bukhari, ya ce man qara ayatayn, wanda duk ya karanta waɗannan ayoyi guda biyu min akhir suratul baqara, na ƙarshen surar baqara, fi lailatin, cikin kowace dare, to kafatahu so ya san mishi. To wannan kafatahu ɗin da suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, mallamai suka yi tafashin baki, kowa gwargwadon fahimta te. Wasu suka ce sun isa mishi daga qiyamul laili, in mutum ya karanta ta farkon dare to ta isan ma daga qiyamul laili. In abin baka samu ka tsaya da dare kai sallah ba wanda ka saba yi, to waɗannan ayoyi na amanar rasulu da la yukallifu Allahu nafsan zuwa ƙarshe, to sun isan maka. Saboda hadisin Imam Tirmidhi daga Abdullah Ibn Umar, Allah ya shaddada su su biyu, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shana cewa anzalallahu alayya ayatayn min kunuzil jannati. Allah ya saka mini wasu ayoyi guda biyu daga cikin taskoki na aljanna. In an ka ce taska wani abu na na musamman wanda an ka ɓoye, to daga cikin taskoki waɗanda Allah ya ɓoye na aljanna sai mun zo, to Allah ya bani wasu abubuwa guda biyu, aya biyu ga sunan. Khatama bihi ma suratul baqarati, ya cika surar baqara da su. Katabahu marrahmanu biyadihi, Allah Ubangiji mai rahama da hannu ne na ƙudura ya rubuta su, qabla an ya khaluqal khalqa bi alfi amin, kafin ya talaci talakai tsawon shekara 1000, tun babu talitta. Ikon Allah, ƙudurar Ubangiji ta rubuta su. Man qara'ahuma ba'da al-isha'i marratayn ajza'atahu min qiyamil layl. Duk wanda ya karanta su sau biyu bayan isha'i, to sun isa mishi daga qiyamul layl. To waɗannan ayoyin guda biyu kenan. Wasu suka ce za su isa mai daga dukkanin abin da yaka tsoro, ko minana, ko wani bakin ciki, ko wani tashin hankali, ko tasowa wata matsala, ko tasowa duk wani abu wanda kaka tsoro, Allah zai isa maka. Wasu suka ce mina shaiɗani, daga shaiɗan da sheri na shaiɗan Allah na kare shi. Wasu suka ce sun isan mai daga wurdi ne, duk abubuwan da haka karantawa na dare duk dai sun isan maka. Allahu akbar. Intahi wannan nan wannan hadisi ya kare, ko wannan tafsiri na wannan sura ne ya kare. Rabbana, ya ubangijin mu, amanna, mun yi imani bima anzalta, da abin da ka sabka cikin alqur'aninka. Wattaba'na rasula, Allah mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi. Faktubna, Allah ka rubuta mu mana shahidina, masu shaida akan haka ya Allah subhanahu wataala. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan rana da za mu rufe wannan tafsiri na Alqur'ani mai girma wanda muke yi cikin wannan wata na Ramalana. Kamar yadda aka sani, wannan sura mun faro ta da Fatiha da kuma wannan sura tsawon azumi 3, tsawon shekara 3. Gashi kuma Allah subhanahu wataala ya azurta mu, ya albarkace mu da wannan aya mai girma mai albarka daga cikin taskokin aljanna, kuma mun yi khatama da ita, mun samu miskul khitami. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya albarkace mu, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, shi ba mu ikon aiki da shi. Kuskuren da muka yi Allah shi yahe mu ne, ya shahe mu shi da cikin zukata, ya sanashe mu, ya fahimtashe mu abin da daidai ya rabbal alamina. Ubangiji Allah shi ba mu ikon aiki da abin da muka sani ya rabbal alamina. Alhamdulillah, muna karatu ga maye-mayen malaman mu tun ɗazu, malamin mu, babban malamin mu, Malam Bello Koha, Gashi nan zamni tare da mu, Allah subhanahu wataala ya sa ya samu halartowa. Kuma alhamdulillah, ba mu cewa kan mun ji daɗi bai tafi umra ba, amma dai mun ji daɗi da ya taho. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma ga ɗaya daga cikin jagororinmu na wannan ƙasa tamu ta Sokoto, ko wannan daula ta Usmaniya, mai girma ɗan Galadimin Waziri, Dr. Bello Ahmad Gidadawa, ɗan Galadimin Wazirin Sokoto, shi ma gashi Allah subhanahu wataala ya bashi ikon tahowa, wanda kusan kowace shekara yana samun tahowa. Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna tare da manyan manyan malamanmu, uwayenmu, akwai mai girma Rahimmu na Sabon Birni, mai anguwanmu na shiyanmu, Alhaji Ɗayyabu Labbo Sabon Birni, da kuma babanmu, wato Wazirin Salame, wakilin Ƙadiriya, magajin malam na Dogon Daji, a Dr. Abdullahi Shehu, kuma Baba Sakkwato, shi ma yana nan tun ɗazu. A waɗannan duk mun san su, duk mun san su, duk gaban mu an kai. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ga kuma babban mukaddamin mu na Wamakko Local Government ya zo tare da tawaga tai, da sauran dai ƴan uwa da masoya da sauran ƴan uwan mu ɗalibai, duk waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su ikon tahowa wannan ruhe tafsiri mai albarka na bana. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ba za mu mance ba sai mun yi godiya ga musamman gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, wanda suka ɗauki nauyin yaɗa wannan tafsiri ta kafar rediyo a Royal FM, tun kuma da farko ne har ƙarshe ne babu ƙerewa, har sauran lokaci muka samu na awa guda. Kuma alhamdulillah, saƙo ya yaɗu ƙwarai da gaske, ana ji ko ina. Allah ya saka musu da alkhairi. Tsayen da ake ana al'amura na addini, ana taimakon addini da al'umma, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan jagoranci da Allah ya bashi, Allah ya taimaka mishi, Allah ya kama mishi ya rabbal alamina. Aikin da aka yi muna na masallacin Shehu, Ubangiji Allah shi taimaka. Aiki kowa ga irin wada yaka tasowa yana hitowa. Da an ce kamar ba a ganin aiki, to aiki in yana ƙasa ba a gani, amma yanzu aiki ya fara hitowa, ya fara tasowa. Allah shi taimaka ya gwada muna an kare lahiya. Akwai ƴan uwa waɗanda suka ɗauki nauyin yaɗa wannan karatu ta kafa Garkuwa da kuma Rima FM, waɗanda su ma duk dai alhamdulillah ba su son a faɗi sunansu, sun ba da gudunmuwa ƙwarai, suka ɗauki nauyi na yaɗa wannan tafsiri. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. ‘Yan midiya ga sunan da su Usmanu, su Fodiyo, su Aminu, da sauran su Ibrahim Malami, da sauran waɗanda a tsaye suna ta yaɗawa ko ina, ga suna ana ta gani ana yabawa. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙarfafa. ‘Yan kwamiti na makaranta da na wannan tafsiri da ake yi, waɗanda ba su tsaye ba su zamne domin ganin cin wannan nasara na wannan aiki, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. A musamman shi magajin namu Ibrahim, wanda tun shi dai haka yake, duk ɗawainiya ta shirye-shiryen kayan sauti da haɗa su habbe ko son ka kama mai, shina ta ɗawainiya, shina ta faɗi tashi. Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. A waɗanda suka taimaka kamar irin wannan aiki da aka yi, wannan gyara, shi magajin mu Alhaji Bello wanda ya yi wannan gyara na wannan makaranta, Allah ya saka mai da alkhairi. Ciyaman na ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa, Alhaji Jamilu Umar Gossa, wanda ya samu na street light, ga suna ana gani wajen guda huɗu, domin an faɗa mai ana karatu sati-sati, ana abubuwa da na shaɗat na addini, sannan kuma ana tafsiri ga azumi. Yace to ko lalle ba a komai su cikin duhu cikin hanyar nan insha Allah. Allah ya ba da iko aka kawo aka sa su ƙarƙashin a kanin mu kansala na wannan gunduma tamu ta magajin Rafibi, kanin mu Malam Hassan Yusuf, kamar na ga shigowa tai. To Allah ya saka da alkhairi. Kwanan nan duk bai dan jin daɗi, Allah ya inganta lahiya. Da dai sauran duk waɗanda suka ba da gudunmuwa, kamar ɗanku wanda kusan tun fara wannan karatu har zuwa yau, kullum sai an sai muna galam na hetur, kullum sai an sai galam na hetur, kullum sai an sai galam na hetur. To Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairi. Duk waɗanda suka yi tsaye cikin wannan hidima, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Inda allura ta hita, Allah ya mai da dutsen Uhudu, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ga lokaci ya tahi, ga mallamanmu da jagororin mu kila suna da ɗan abin da za su abin nan.
Allah sosai, insha Allah. Amin ya rabbal alamin.
An yi maraba da baki da sauran manyan fuskoki, wasu ba ko sabunta sunaye ko fisoshi da malamai na zaura da masu unguwanni da kuma sarakuna na wannan daula da suke domin Allah ya saka musu da alkhairi.
An kai daɗe, an kai daɗe, an kai daɗe, an kai daɗe, alhamdulillah. Ai duka walla, ai duka walla. Ina yani, amin, ai duka walla. Allah ya saka da alheri, alhamdulillah. Masha Allah.
Tare da kuma hatamar Suratul Baqara da malam ya faɗi cewa shekara 3 kenan wannan.
Allah taro, alhamdulillah. Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Cikin waɗanda za su yi addu'a, za a addu'a uku na farko, da girma ɗan Galadiman Waziri, da biyu kuma Sheikh Muhammad Bello Umar Kofa, Hafizahullahu, sai kuma makaddin Kadiriya Makaran Bello, su za su yi addu'a. Kuma muna roƙon a sa kowa ya sa hannu ne cikin gudanar da wannan tafsiri cikin addu'a wanda malam ya yi. Da kuma waɗanda suka ganin an yi hatamar Suratul Baqara, ya kamata a saman waɗanda sun ka taho ruwa abin da za su sha saboda murnar kammala wannan surar ta Baqara, wanda ba karamar ni'ima ba ce. Allah saka mu kowa da alkhairi, Allah shi amsa mana wannan kuma ya maimaita mu shekaru masu yawa cikin lafiya da yawa arziki.
Kafin a yi addu'a, ban sani ba kila da yake kamar 'yan uwa an sa ana akwai raguwa na kwanuka na. To na'am. Chairman na kwamiti. Alhaji Rufa'i Husaini. Chairman na kwamitin 'yan makaranta, wanda kusan dai alhamdulillah ba sai an yi magana ba. Wato ko abin yayi yawa, masha Allah. Kusan kowa tun daga mahalarta na waɗanda kullum ka to kana iske su. Kullum ka to kana iske su. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kamar yadda aka sani 'yan uwa, sauran waɗannan kwanuka da suka rage na waɗannan darere guda 10 da suka rage, to sai mu yi ƙoƙari dai mu jajirce, mu ƙara ƙaimi wurin ƙoƙari wurin ibada domin ribanta waɗannan kwanuka. Mun yi daren 21, mun yi daren 23, mun yi daren 25 ko? Yanzu biyu sun ka rage muna, daren 27 da daren 29. To sai mu yi ƙoƙari mu ƙara jajircewa. Kada maganar murnar sallah, 10 na murnar sallah ta rafashe mu wurin ƙara jajircewa ga ayyuka na ɗa'a Allah. Sannan kuma kada a mance da zakkar hidda kai, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya farlanta ta. A ɗan natsu. Zakkar hidda kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ta ga kowane musulmi, kowane musulmi, in ƙarami, in babba, in mace, in namiji, in mai hankali, in mara hankali, in dai musulmi na, to shikenan zakkar hidda kai ta hau shi. Ana hidda sa'i ga kowane musulmi, tana wajaba, ya danganta. Wasu na cewa da faɗuwar rana ta daren sallah, wasu na cewa da ketowar alfijiri na sahiyar sallah. To ala ayyati halin dai ana hishe ta kamar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kahin a tahi sallar Idi. Sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya hishe ta kahin a tahi sallah, ya ce to lalle zakata wadda aka hissuwa. Ya ce wanda ya hishe ta bayan sallah, bai hissuwa ba har sai da an kai sallah yadda kun babu wani uzuri, to aka ce wannan sadaka ce daga cikin sadakoki. Amma tare da haka dai ga mazhaban mu ta Imam Malik sun ce in akwai uzuri wanda ya gitta, kana da halin hissuwa kuma uzuri ya gitta wanda ya hana ka hissuwa, baka samu hissuwa ba har sai bayan sallar Idi, to babu komai sai ka hissuwa kuma zakkar ta hidda kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tsarkakewa ta ga mai azumi, in Allah ya ba da iko ka hishe ta, to tsarkakewa ta ga azuminka daga abubuwa waɗanda sun karabi azumin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, faman, to, ina na? Maganganu waɗanda muka yi, duk wanda ya yi azumi bai kame baki ne daga maganganu waɗanda ba su da kyawo ba, da na alfasha da sauran ɗumumuwa mara kyau, to Allah bai da buƙata na ya bar abinci ne ko abin sha ne. Allah bai da buƙata, ma'ana bai da lada azumi. To idan kuskure ya afku, ire-ire waɗannan abubuwa sun ka faru, to ita wannan zakka hidda kai tsarkakewa na ga wannan azumi naka. Sannan kuma ɗu'matul lil masakin, su ma miskinai, su ma abinci na da ciyarsuwa gare su. Miskini wanda kullum sai ya hita ya samu abin da ya ci. To kaga sallah ranar murna, ranar farin ciki, ranar godiya ga Allah, bai kamata a ga wani musulmi kuma ya hito yana bara ba.
Ya ce a bashi kaza. To shi yasa an ka ce masu hali su hissuwa su ba waɗanda ba su da hali. Ana hishe ta ne daga mahirin jaya abincin mutane. Yanzu kowa ya san abin da an mafi rinjayen abincin mutane shinkafa, amma wanda dai ko shinkafa dai katakata akai, to ai abinci geron ma abinci na, dawa abinci ta, masara abinci ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai buga misali ya ba da nau'i biyu na abin da shine abincin su, tabino da sha'ir, wanda su ne abincin su nan Madina, su suka abinci da su. To mu ma shinkafa ko gero ko dawa ko masara, duk wanda Allah ya ba da iko ka hissuwa, amma in kana da hali dai ka ba da shinkafa ka ba mutane. Wasu malamai sun ce ana hissuwa daren sallah, ana hissuwa daren daren sallah, saboda wanda za ka ba shi ma ya samu dama na yayi mi na ya hissuwa. Daga cikin malaman zamani waɗanda sun ka ba da fatawa, Ibn Uthaymeen ya ce in ka hissuwa kuma ka ɗan aza wani abu na gyara saboda kyautatawa. A waɗannan malamai na lokaci kenan, shi ya ga kyautatawa haka nan. Da fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kiyayewa, ya ba mu iko albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kira na ƙarshe ga matasa, a tashi ayi karatu, a tashi ayi karatu, a zo makaranta. Babu yadda za a yi ka fahimci addini bisa hanya, ko ka fahimci addini ga hanya, ko ka fahimci addini ga rediyo, ko ka fahimci addini ta hanyar zuwa ɗaya wurin wa'azi. Sai an zo makaranta an karɓi addinin nan da shari'ar nan da misalan nan tabbatacci da tabbataccen al'amura waɗanda bayan Allah sun ka shinhiɗa sun ka tsara, musamman munan Shehu Usmanu da sauran mallaman jihadi, Allah shi yadda da su. Duk abin da muke buƙata na addini wallahi sun tsara mana, sun shirya mana. Ko ba mu samu littafin kowa ba wanda ya shigo mana, littafan nan da su mujaddidi sun kai muna, wallahi za mu yi ibada, mu yi addini, mu yi mu'amaloli, mu yi abin da muka yi kuma bisa ga yarda Allah insha Allah. Don haka mu tashi tsaye mu yi karatu. A kun ga dai irin yadda ake ta samu yanzu tun ƙara walwala na fatawoyi, fatawoyin da an kai ta ba su a shekara 40, 35 da sun ka wuce, yanzu an taho ana walwale su. Saboda mi? Saboda dama waɗanda ba su sani ba su aka ɗora akan waɗannan gurɓataccen fatawoyin, aka ɗora su aka nuna musu su addini har sun ka zama ‘yan gani kashe ne ga haka nan. Yanzu kuma sun dawo an fara walwale su, ana cewa ai ba haka nan na ba. To don haka kenan abin nan dai da magabatanka sun ki bisa a kai ne kahin tahowa kowa tun zamanin Shehu har zuwa kakanninka da uwayenka, to ka riƙe abinka, shi addaidai, shi addaidai. Allah subhanahu wataala ya tabbata shi mu akan shari'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ya jagororin wanda in akwai waɗan kila ɗan nasiha ko jan kunne ko wani abin da ya sauƙaƙa daidai gwargwadon lokaci sai abin. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والصحابة والمقلدين بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar koyaushe mun samu kaina wajen irin wannan haɗuwa da wajen wani rufe wani tafsiri. Abinda muke ƙoƙarin gaya wa mutane, al'ummar musulmi, shine malam ya ɗan fara ɗauko shi. Na suna ko ba rana yi wannan magana. Ko yanzu ita ce zan koma yi. Kira ga almajirai da kuma malamai. Malamanmu da muke da su na zaure, waɗanda waɗannan makarantun nan dukkansu za mu ga suna da asali tun farko, an assasa su tun lokacin Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda kuma har yanzu suna nan suna gudanar da karatu, suna bayar da karatu kamar yadda an ka assasa su. Wannan dalili na mu yarda cewa an assasa makarantun nan bisa ga takawa, don da sun mutu. To abinda a kiran mu ko kira na, an son in wani da kalmar don na to da Mallam Ahmadu ya taho nan, ba sarki ko Waziri ba.
Allah ya taimake ka.
Ga gidanmu nan guda.
Lalle ka.
Mallam Hayatu. Wani ya ga nan masallaci da zai ce na bar zuwa inda Aqilu, ni ce ni ko dore ba inda Aqilu ka zuwa ba, inda Mallam Hayatu ne ka zuwa. To abin da nake so in faɗa muna shine cewa duk wanda yake karantarsuwa a cikin waɗannan zawuran, to ya tabbatar da ɗalibai ne sun sa littafan malaman jihadi. Duk karatun da za ka yi, ba ka iya fahimta ka yi talhisin abubuwan da sun kai mana talhisi cikin 'yan littafan nan, shahi 3, shahi 4, shahi 5. Kowanensu karatu na mai yawa. Alhamdulillahi, ko kwanaki muna magana da Mallam Bello, na gaya mai ya kamata mu zamna mu yi ayyuka kan waɗannan littafan a hishe su. Babu littafin da za ka ɗauka ka kasa yin mujalladai zai yawa ciki ne. Babu littafin da za ka ɗauka ba ka iya, in kana son ka yi sharha ta yi, ka yi bayanin abubuwan da suka faɗi, za ka yi shi mujalladai. Idan kana son ka yi littafai zai yawa cikin kowane littafi, za ka yi kowane littafi za ka ɗauka, za ka iya littafai sama da 10, kowane da suna ne, kuma cikin magana kila jumla guda ta abin da su sun ka faɗi, za ka iya littafi a kanta in kai bayanin ta bisa ga addini. So waɗannan su Mujaddadi Shehu Ɗan Fodiyo su ne salafus salih gare mu. Su ma suna da nasu salafus salih wanda sun ka ɗauko. Shi yasa muke salafus salih namu mutawatir ne. To malamai, ku yi ƙoƙari dukkan almajiran da ke wurin ku tilas kuma sai shi ƙa'ida dole duk littafin da za ka karatu a sanya karatu na littafan Mujaddadi Malam Abdullahi, Sarkin Musulmi Bello, su Ɗan Isaka da sauran malaman jihadi. Haƙiƙa wayannan littafai suna cike da haske, suna cike da annuri na daga Ubangiji, domin babu wani littafi daga cikin littafan da sun ka rubuta wanda za ka samu cewa ba littafai ne masu yawa ba. Sannan duk littafan nan da sun ka ɗauko, sun ka game, sun ka yi talhisi ne, da za ka karance su duk, bai tsammanin za ka iya samun hasken da za ka iya fidda waɗannan abubuwan da sun ka fissuwa taƙaice, wanda za su baka ilimi mai yawa cikin ɗan lokaci ƙanƙani ba. Sannan hanya ce madaidaiciya ta ganin cewa lallai an bi addini yadda yake, yadda an ka saukar sai, yadda yake tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin sahabbai, har zuwa waɗannan ƙurun da Annabi ya tabbata mana su ne mafifita a ga cikin al'ummar shi. Don haka ina kira ga almajirai da malamai su mai da hankali kan karantar da almajiransu a littattafan magabatanmu, su ne malaman jihadi, don wannan shi zai ba mu haske, ko kuma mu samu haske irin wanda sun ka samu, ko mu bi addini madaidaici kamar yadda sun ka tace mana shi, sun ka kuma kawo mana cikin littattafai kuma da harshe mai sauƙi wanda za mu iya fahimta, za mu iya fahimci addini na gaskiya madaidaici.
Alhamdulillah.
Sannan na biyu, ina son in amfani da wannan dama in kuma shigo a cikin magana Halifa, cewa mu yi amfani da waɗannan darere da suka rage na watan Ramadan, wata mai albarka, wanda ba sai an yi bayanin albarkokin da ke cikinsa ba da kuma darajojin da ke cikin shi, mu matsa da addu'o'i da ibadodi domin samun tsira da samun abin da yake tattare a cikin wannan watan. Mu kuma yawaita addu'o'i ga shugabanninmu domin samun nasara da ci gaba namu gabaki ɗaya. Domin kuskure ne mu fito muna zagi ko muna suka ko muna jafa'i ga shugabanninmu. Duk wanda Allah ya shugabantar su, shi ya shugabantar da shi. Babu ƙarfi cikin wannan. Yanzu ko tafsirin nan da muka yi, in har ka ƙarhi ta, sai wani ya ije na halifa ya hau, wani ma ya ije shi ya hau, ba sai aka wanda ka iya karanta Kifaya gaba nan. Amma duk duka mun taru mun jagorantar da mutum guda, muna saurare ne, shi kai ne ya san cewa akwai waɗanda za su faɗa mai tafsirin ga da yake. Amma mun yarda shi a jagora, wannan zaman namu ya karanta mu. Abinda Allah ya bashi bai ba wani ba. Kowa da irin falala da baiwa da fahimta da Allah ya bashi. So haske ne na daga Allah, kuma shi ne ƙa'ida. So shugabanni, mu yawaita addu'o'i na alheri gare su. Domin mi? Domin ta haka nan ne za mu samu ci gaba, mu samu zaman lafiya, mu samu kyautatuwar al'amurra. Mu yi amfani da damar da muke da ita na samun shugabannin da muka samu, musamman yanzu da suke mai da hankali ga harkokin addini. To mu yi amfani da lokacin da suke nan mu ribantu ga addininmu, musamman ga waɗannan karance-karance. Malamai su yi ƙoƙari na bayanai, gwamnati tana ɗauka tana sawa cikin rediyo. Idan sun yi rubutu sun ka yi bayanai na waɗannan littattafan, na tabbata kuma gwamnati za ta taimaka ta buga domin amfanin, ba ina ci ma gwamnati baki albasa ba ne, amma kuma abin da na faɗi haka nan ne, na san za a yi. So mu kula da wannan, mu rinƙa yi addu'o'i ga shugabanni duk dukansu. Kowane na aka ce jagora ne, da bisa mai anguwa, har bisa kansila, har bisa shugaba, har bisa gwamna, har bisa kowa da kowa. To da sarakuna da gwamnoni da dukkan masu waɗanda ke jagoranta ko da yanki ne, to mu yi musu addu'a. Allah ya ba su ikon sauke nauyin da a bisa gare su, ya ba su ikon yin adalci, ya ba su ikon saukar da dukkan nauyoyin da a bisa gare su. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya kamar yadda shari'a ta tanada, kuma ya yi musu jagora. Wannan shine hanya ta magabata. Shi abin da su Ɗan Fodiyo sun karantar da mu, kuma idan muka tsaya akan wannan, to za mu ci riba kuma za mu wanye lafiya. A ƙarshe muna yin addu'a, duk da dai za a zo cikin addu'a, a dukkan waɗanda suke da hannu cikin wannan aiki na alheri, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. A malamanmu su Mallam Bello Kofa, a koyaushe nikan yi magana cewa Allah koyaushe yana ba mu cikin hasken su Mujaddadi wasu suna tasowa wanda sun ka fahimci addini yadda yake, yadda an kawo shi, yadda an ka saukar da shi, kuma suna yin hidima kan addinin nan, suna ƙoƙarin sanar da mutane shi. Malamanmu, mu yi musu addu'a. Allah Ubangiji ya ƙara buɗe basirarsu, Allah ya ƙara haskaka zukatansu, Allah ya ƙara zuwa musu fahimta da ilmi na addini ta daga wuri ne, domin mu samu matasan da ke tasowa da almajirai da ma malamai su ma su ci gaba da ƙaruwa da fahimtar addini wanda an na gaskiya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Bello, sai ka ɗan ce wani abu don ba mu ƙyale ka.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya tara mu akan wannan makaranta, majalisi mai tarin albarka, mai tarin tarihi. A ba mamaki wannan makaranta ta zama haka, saboda abu na wanda kasance gadin gare. Duk lokacin da an ka asasa aiki na alheri ga wuri, to hasken nan da yardar Allah ba zai bice ba, hasken nan zai taso ƙwarai. In hasken nan ya taso, in wani wuce wani zai zo. Akwai wani abu da ya faru ga wani babban malami wanda ke cikin jihar Sokoto. Ana kira nai Malam Abdu, Malam Abdu, abin nan, Malam Abdun Bukka. Kila kun san shi.
Na san.
Ko? Ana ce mishi kuma Malam Abdu Yabo.
Yabo.
Duk almajiran Malam Shehu Liman babu kamata. Ya wuce kowa, babu ko wanda ta ko kusa gare shi ga malanta gidan Malam Shehu Liman. Ban kusa, amma malam in yana magana akan almajirai ne shi ka fara kawowa. Sannan ya ce akwai wani, akwai wani, ce kuma akwai dan gidan nan. An gane? To ni ina zuwa wuri ne. Ya ɗauke ni kamar aboki ne, amma ba aboki ne nake ba.
To muna magana da shi, muna magana da shi, ya ce mini ya yi karatu gidan ga. Nan gidan ga. Kuma ga Mallam Hussein ya karatu. Wallahi haka mun kai da shi, ce ga Mallam Hussein ya karatu gidan ga. Kuma in ya taho shi na ɗauko mahaifi ne zamni can. Allah ke shi ko shi na zaune shi na riƙe da littafin shi na karatu. Ya ce nan ya yi karatu ga Mallam Hussein. To kaga yanzu alal misali irin Mallam Abdu Buka ko Mallam Abdu Yabo a ce ya karatu cikin irin gidan ga. To haske na fa da ɗaya haske wanda aka iska. Sannan hasken ga wanda ya haskaka shi shine Shehu Usmanu Nuru Zamani, Mujaddiduddin Nuru Zamani. Haske ne cikakken haske wanda ya kasance kuma har yanzu ga hasken nan ana amfani da shi. Manufofin Shehu Usmanu ya bi su akan manufofi na shari'a, akan ƙa'idodi na shari'a, qawaidu shar'i, maqasidu shar'i, suna Shehu Usmanu shika haskaka addini da su. Shina cewa hadisi da Qur'an kuna ji zumaina da ijma'u su kuɗa bukina da dibin su kullun dare inda rana. To nan ga ita shari'a tana da ma'aunai, mawazinu shar'i, maqasidu shar'i, qawaidu shar'i. In mun ka dibi mawazinu shari'a, ma'aunai na shari'a, su ne komai za a auna, auna da su. Ba a auna hukunce-hukunce da hankali, ba a aunawa da son rai. In za a auna hukunce-hukunce, to sai a diba a bisa ga maqasidu shari'i ɗin nan, me shari'a ka nuhi, me a ka'ida ta shari'a, me a ma'auni na shari'a, da suna ake awo, suna Shehu Usmanu duk abin da ya auna shi ka auna da su. To idan ya kasance muna riƙe da Alƙur'ani, muna riƙe da hadisai na manzon Allah, muna riƙe da ijma'i na malamai, to ba za mu ɓata ba. Saboda mu diba Shehu Usmanu hanyoyin da bi na karantarwa da shiyarwa wanda ya kasance ya samu nasara a kai. To idan mutum yayi wani abu samu nasara, inda kawai kai koyi don samu nasara, ba wanda bai samu nasara ba. Shehu Usmanu ya samu cikakken nasara ga kira ne ga addini, ga shiyarwa ta addini, da har yaƙe-yaƙen da ya yi, Allah ya ba shi nasara. Kuma duk abin da ya yi, ya saboda Allah. Da haka ga in za a yi, a yi saboda Allah. Shehu Usmanu ya ce ya bi Qur'an, ya bi sunna ta manzon Allah harfi bi harfi. Bai kauce ma sunna ta manzon Allah ba. To in ana magana akan sunna, to sunna ita ce ginshiƙi na addini. Saboda ita ce ta tace hadisai, ce ta tace Alƙur'ani. Ƙur'ani ya zo gaba ɗaya an ba manzon Allah shi. Da an ka ba manzon Allah shi, waye bayani ne? Manzon Allah. To bayanin manzon Allah shine ake kira hadisai. Sannan yadda malamai su ko sun karanci hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine aka nuhi da manufar shari'a. Kuma cikin su na an ka da ƙa'idodi na shari'a. To in ya kasance ana son a tafi daidai, ba a kauce ma shari'a ba, ba a kauce ma duk wani abu, ba a bi son rai ba, to a tsaya akan abin da shi Usman bisa gare shi aushi. In an ka tsaya bisa ga abin da mujaddidi yake kai ne mun ka hau, wallahi za mu tsira. Kamar wanda ɗan Galadima ya bayani ya ce, da ta kun ganin Shehu Usmanu, wallahi sun ishe mu. Kuma wallahi duk wanda bi su bai bata. In ka ga mutum ya ɓace, ya kauce ma sunna. To in dai kana son ka tsaya akan shari'a dam, shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka tsaya bisa ga abin da Shehu Usmanu yake bisa gare shi. Shehu Usmanu ya yarda da tawassuli. Shehu Usmanu ya yarda da istighatha. Shehu Usmanu ya yarda da ɗariƙa. Ɗariƙa tai shi na ɗariƙa ta Ƙadiriyya. Ko? Sannan shi da aƙida Ash'ariyya. Sannan shi da masaba Malikiyya. An kiyaye da wannan? To duk waɗannan muna da asulai a kansu. Duk wanda mun kaso muna bayani na magabata a kan suna bisa ga waɗannan. Suna shi Usman da ke bisa gare shi. Ash'ariyya, duk manya-manyan malumman da akwai na duniya, mahimmancin su Ash'ariyya ne. Sannan Ƙadiriyya ga duk manya-manyan malumman duniya Ƙadiriya, Ƙadirawa. Sannan masharabi na wanda ya kasance cikakken masharabi kushanin insha Allah ya sha ruwa na Alkausara. Don haka ga mu kiyaye. Mu duk wani abin da aka kawo a ce wai a musu ne kaza, mu ba musu. Muna biye da masaba mu ta Malikiya, mun san daidai muke. Muna biye da ɗariƙa mu ta Ƙadiriyya, mun san daidai muke. Muna biye da aƙida mu ta Ash'ariyya, mun san daidai muke.
Alhamdulillah.
Kowane muna iya kamar da shi a ainihin ɗan Galadima ya ce kowane su Ba don da magabata sun ka rubutu kuma na rubutu mai yawa ka. To amma kuma tare da haka abin da sun ka rubuta mun gamsu da shi, mun wadatu da shi, kuma ya ishe mu.
Alhamdulillah.
Don haka ga kamar kira wanda zan yi nan ga, don Allah duk abin da an ka ga ya saɓa ma Qur'ani da sunna da ijma'i malum a bar shi. A tsaya bisa ga waɗanda Shehu Usman ya fahimta ya wace kaza, to ina akan fahimta ta. Shehu Usman ya ce akan kaza ce kaza ya kan wannan. Ko ba hakan gaba? Tun da sun ka bi hanyar ga sun kai nasara, in kana son ka nasara ka bi wannan hanya. In baka bi hanyar su ba, ba za ka yi nasara ta su ba. Shi na ba ka ce watan wa amal wa baka fi ilhimu taqarrub ka qurbihimu wal fadlu amma fidani bil qasim fidani. Wa ya ajasa an jida lahum, wa ya ajasa an jida lahum wal mut wa laysa min jidda qawmi kawai. Kai aiki irin aikin su, ka samu kusanci irin kusancin su. In ko ba kai ba wannan, to kana cikin rigaye ka kai aiki kace, kana cikin rigaye kuma kace musu. Don haka Allah kira na na ƙarshe ga matasan mu, don Allah sa ya karatu. Duk wanda ka ga ya ɓace, bai bi hanyar makaranta ba. In ka bi hanya ta magabatanka, ba za ka yi ɓata ba. Sannan in ka da ka gane abin da a gaskiya, to ina ta faɗi cewa ko malamin ka bai ɓace ka. Malamin ka ma in ya so shi ɓace ka ba ka ɓata. Saboda kana ne kana akan gaskiya. Don haka ga Allah shi ba mu ikon bi gaskiya, shi ba mu ikon aiki da ita, ko shi ba mu ikon bi hanyar magabatan mu kitaban wa sunnatan wa ijma'an. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Masha Allah. Allah, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka ji bayanai ga malamanmu, wato su Shehu Usmanu muna abba mu san ko suwa ba ne. Duniya da malaman duniya su sun san ko suwa a Shehu Usmanu. Akwai wani babban mallami wanda ake kira a Sheikh Alhassan Wul Daddu, mutumin Murtaniya ne, wanda yana daga cikin manya-manyan malaman duniya yanzu magana da aka yi. Bayan wucewar su Alƙardawi, su Ash-Sha'rawi da sauransu da sauransu, to duniya dai yanzu su ne take kallo Wul Daddu. Ya ce yana magana akan maqasid shari'a wanda muka ji shi malaminmu yana magana daga cikin usulul fiqh. Yace tun lokacin da aka assasa usulul fiqh har zuwa ƙarni na 12, ba a samu wani mallami wanda Allah ya ba fahimta da buɗi cikin abin da ya shafi maqasid shari'a ba irin Shehu Usman ibn Fodi. Yace shi an mallami na farko duniya wanda ya tsame maqasid shari'a daga cikin usulul fiqh, yayi rubuce-rubuce akan maqasid shari'a zalla. Duk rubuce-rubucen su Shehu Usmanu mafi yawa yayi su ne akan maqasid shari'a, mi shari'a ke nuhi, wanda dama shine haƙiƙa, mi ake nuhi, an ce kayi kaza, mi ake nuhi. Yace to shi a farko duk duniya wanda ya fara rubutu akan maqasid shari'a kawai ya tsame shi mai sai kamar fanni mai zaman kai na cikin usulul fiqh. Yace na biyu sannan ɗa ne Muhammadu Bello. To da baya sai ya ce sannan mallam wane yayi rubutu shekara kaza, har ya kawo ga masu rubutu akan maqasid shari'a yanzu. Na farko kenan. Na biyu akwai wani mallami da ake kira a Sheikh ko Ahmad al-Usaimi Bisadi al-Usaimi dai na manta suna, amma dai al-Usaimi nisba ta yake karewa. Mallami ne na Saudiya, babban mallami ne mutafannini. Har waya na taɓa yi da shi, kuma na halarci majalisi ne mura ta ƙarshe da nizo can sama harami sama yake majalisi, ina zuwa yana ƙarewa. Lokacin sallar isha'i yayi, kila in Alhaji Rufa'i kana tuna ni ce akwai wani mallami da nika son in biɗo, to sai da na gano inda yake, ina zuwa yana ƙarewa. An kai mai tambaya, wani mai tambaya ya ce do Allah yana son a bashi shawara littafai na ulumul Qur'an, ɗalibin ulumul Qur'an waɗanne littafai ya kamata yanzu ya fara amfani da su. Ya ce to ni shawarar da zan baka, ya ce littafi biyu, ya ce akwai almanzumatu zamzamiya ta al'imamu Zamzami, ya ce sannan akwai Miftahus Sidadi, Miftahus Tafsir na Sheikh Abdullahi ibn Fodi. Ya ce to waɗannan littafan in ka same su, in dai ulumut tafsiri kake so, ya ce to shikenan.
In dai har ka fahimce su, ya ce saura bayanai ɗaya za ka biɗa. Yace har dai in ka ƙara da talhisin da shi Mallam Abdullahi ya yi na Sulalatul Miftahi. Kila wasu ba su ko san shi ba nan Sokoto. Wallahi haka ya faɗi. Wallahi a'a, ba ina ni ga abin ga clip ɗi ne na gani na rediyo. Wannan shi yasa har na samu namba ta ni kira shi, yanzu haka ina da namba ta cikin wayata. Amma na halarci majalisi ne da ni zo ga umra da muka zo ƙarshe. To wannan sai mu gode ma Allah, ga mu da komi Allah ya yi muna. Yanzu haka ina da Miftahut Tafsiri rubutun ɗan Saudiya na hannu ne, ina da shi yanzu haka, wanda wani ɗan Saudiya ya rubuta, mai irin lankwashe-lankwashen nan na sharƙiya. Yanzu haka wallahi ina da shi. Su suna amfani da littafan mu, muna nan muna ganin kamar a tayi ana smuggling wasu littafai, ga mu da komi cikin gida Allah ya ba mu. Na ƙarshe, Mallam Abdu Yabo, Mallam Abdun Bukka, lalle haƙiƙa kamar wanda mallam ya bayani, wallahi mallam da kai ne ya faɗa mini mallam ya karatu gare shi. Shehu Mallam Boyi, Allah ya ji kai ne, shi ya turo shi ya ce ya taho nan shi karatu inda mallam. Ƙari ga haka, mallam ya ɗauko ɗan Duraidu, Maqsuratu ibn Duraidin ya zabiyata ashbaha shay'in bil maha an santa. Yace mini ka gane ta da ita ni karatu. Sannan da Abdu Yabo, Abdun Bukka ya taho, yana son yayi ɗan Duraidu bai da shi, na ɗauko shi na ara mai da shi yayi karatu. Yace duk inda ka ga ta'aliki na rubutun taddawa nauna, in ka ga na biro nashi na. Yanzu haka yana nan garin. Allah ya ji kansa ya saka masa mafifita alkhairi. Masha Allah, assalamu alaikum warahmatullah. Sai ayi addu'a shamila, sai ayi gwada.